'Yan sanda kimanin 35,000 su ne ake tunanin za su yi fito su kare jama'a a wannan zaɓen. Rundunar 'yan sanda na jihar Edo da kuma ta Najeriya gaba ɗaya muna nan a shirye saboda mu ba da haɗin kai, ko in ce mu ba da tsaro ga masu fitowa su yi zaɓe da kuma ma'aikatan zaɓe da kuma duka waɗanda suke mutanen jama'an garin Edo dai wadda za su kasance za su fito su kada kuri'arsu ranar Asabar. Muna nan a shirye. A tsari mun 'yan sanda kimanin 35,000 su ne ake tunanin za su yi fito su kare jama'a a wannan zaɓen. An kawo su daga jihohi da dama, waɗanda musamman jihohi da suke a kusanci da ita jihar Edo. Sannan kuma akwai kuma 'yan sanda da muka kawo kuma daga can Abuja. Hatta ina ga rundunar 'yan sandan Kano su ma sun kawo mutane. Ai mu 'yan sanda dama mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu kuma da jam'iyya wanda muke aiki da su. Mu 'yan sanda ne kuma na Najeriya. Aikinmu shine mu tabbatar cewa an gudanar da zaɓe cikin lumana, cikin kwanciyar hankali ba tare da an tada hankalin kowa ba. Kuma duka wayannan abubuwan dai mun san 'yan sanda da muka ɗebo su an samu training, ire-iren training wanda ya daɗa wayar musu da kai a yadda za su gudanar da aikinsu a lokacin zaɓe ba tare da sun ci mutuncin kowa ba, ba tare da kuma an nuna son kai ko wani abu nan. Daga farko dai zan ce su kawo da duk wani tsoro ko wani tunanin cewa wani tashin hankali ko wani abu nan, saboda mun tabbatar cewa ma'aikatanmu suna nan wanda za su tabbatar da an yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba. Sannan kuma musamman akwai lambobi wanda muke da su wanda aka ba da don a tuntuɓe mu idan akwai wani matsala. Idan muka samu wannan kira, za mu tabbatar mun kawo agaji a wurin, mu tabbata cewa komai ya tafi daidai.